Babu wanda majalisa ta tantance, amma wannan damar da majalisa ta bashi ta cewa ya ɗauki mutanen da yake buƙata su taya shi aiki ta wadatai. Ya ce an naɗa shi SA lokacin tsohon gwamna. Eh, an naɗa shi SA, amma na hauragiya. Gaya mani, kai da aka ce SA ne, in yanzu zaka turke Anas Ƙaura nan ka ce mashi SA da aka bashi na Urban and Regional Planning lokacin da tsohon gwamnatin da muka kihoi, ya gaya maka mi amma shi, bai ya faɗa ma ma'ana shi. Domin na san lokacin abin da aka yi amfani da shi ko amfani da shi shine ya yi banga siyasa da ofis ɗin da aka bashi, ya rurrushe ofisosan jam'iyyar PDP a wancan lokacin, ya ciccire billboard ɗin jam'iyyar PDP, ya sa an yayyage poster. Wannan shi ne SA da aka bashi.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube, da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yada muku a kowane lokaci.
Shi tsohon gwamnan jihar Zamfara, wato Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura, ga yadda ya haɗi ga hirarrakin shi da ya da gidajen yaɗa labarai na talabishin da na rediyo, mun jiya ya haɗi ya ce ya samu mai girma shugaban ƙasa ba shi shawara, ya ce abun da yake mafi ala a jihar Zamfara shine sulhu da 'yan ta'adda. Shi wannan ra'ayin shi ne ya haɗi, matsayin shi na ɗan jihar Zamfara, matsayin shi na ɗan Najeriya, matsayin shi na wanda yake kallon kan shi wani abu a Najeriya, yana da dama, yana da 'yanci ya faɗi abun da ya ga dama, kuma yana da dama, yana da 'yanci ya iske shugaban ƙasa ya gaya mashi duk abun da yake so. Amma ni a to mahangar da kuma irin abubuwan da suke faruwa yau a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya, duk wanda ya san wane ne tsohon gwamna kuma tsohon Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya san ɗan Zamfara ne, ya san irin girman da yake da shi a da a jihar Zamfara. Amma tun da yake ya taɓa jin wata kafar yaɗa labarai inda tsohon gwamnan jihar Zamfara Sanata Ahmad Sani Yariman Bakura ya taɓa hitowa ya ce abin da ke faruwa jihar Zamfara yana mutanen jihar Zamfara jaje? Ya taɓa jin inda ko wani gari, hatta da garin su Bakura abin ya shawa, hatta da local government ɗin da yake takama da ita, yake tutiya da ita, abun ya shahe su? Amma wace irin gudunmawa shi tsohon gwamna ya taɓa zuwa ya ba da? Sannan mu yanzu lokacin da Allah ya kawo mana shi mai girma Dr. Dauda Lawal, gwamnan mu na jihar Zamfara, wanda muke fata ko muke kyautata zato, wanda muke da yaƙini, muke da tabbacin cewa ƙuri'un da mutanen jihar Zamfara suka jefa mashi za su yi tasiri, za su yi amfani, kuma za su ga abin da suka zaɓa bi iznillahi ta'ala, za su tabbatar da cewa sun zaɓi mutum mai nagarta kuma wanda zai kawo musu ci gaba a jihar su. Mai girma gwamna Allah ya kawo shi, al'umma sun yi addu'a, kuma sun addu'a da al'umma suka yi Allah ya ansa. Shi yasa Allah ya tattara su duka gehe guda, wuri guda, kuma ya kihar da su, ya kawo mana Dr. Dauda Lawal a wannan jiha domin ya gyara. Babban abun mamaki a nan shine, yau idan wani yana da wata shawara da zai ba mai girma gwamna, me yasa bai bashi ita ba kafin zaɓe? In yana da, ai mai girma gwamna yana da blueprint ne shi da ya tsara waɗanda cikin ikon Allah za su ciyar da jihar Zamfara gaba. Kafin lokacin ko a zo a yi wannan ko a samu nasarar mulki ko wani abu, tun wannan lokacin ya kamata idan mutum yana da shawara ko wani abu ya je ya ba mai girma gwamna don ya ba da gudunmuwar shi ta ci gaban jihar Zamfara. Sai yanzu bayan Allah ya kawo ma al'ummar jihar Zamfara, talakawan jihar Zamfara mahita, Allah ya kawo musu Dr. Dauda Lawal a matsayin gwamna kuma wanda a limamin canji a wannan jiha, sannan wani zai dawo daga baya ce yana da shawara kaza, yana da shawara kaza. Me ya hana tun baya ya ba da ita? Me ya hana tun farko ya ba da ita? Ai ba tun yau waɗannan abubuwan suke faruwa ba. Don haka mu mun yadda duk abun da mai girma gwamna zai haɗi, zaka ji ya ce da ikon Allah, zaka ji ya ce insha Allah, kuma zaka ji ya ce duk abun da zai yi ya ban ma Allah komi. Don haka mun gode ma Allah, kuma wallahi tallahi muna da yaƙini, mun sa ga ranmu cewa Allah ba zai ban mai girma gwamna da dubarar shi ba, zai iya mashi, kuma zai shawo kan harkar tsaron da ke damun jihar Zamfara da izinin Allah. Za a ce a lokacin mulkin mai girma gwamna da ƙarfin Allah aka shawo kan harkar matsalar tsaro da take faruwa a wannan jiha tamu insha Allah. Sannan maganar da yake yi cewa mai girma gwamna bai yi disclosing abun da ya shahi harkar tsaron jihar Zamfara ba. Duk lokacin da zai yi magana zai ban ma kanshi abun da yake faɗi, zai ban ma kanshi cewa jami'an tsaro suna nan suna duk abun da ya dace.
Kuma shi ma yana iyakar ƙoƙarin shi, ba kamar su waɗannan da muka yi a baya ba. Kowa ya san mulkin su lokacin, ba abun da in aka ce za a yi abu yau, ko ina sai an jiya, kowa sai ya jiya, ko ina sai ya faɗi, kowane kawai yaɗa labarai sai ta ji za a yi kaza, za a yi kaza. Amma shi mai girma gwamna, saboda Allah ya sa mashi natsuwa, Allah ya sa mashi kwanciyar hankali, kuma Allah ya sa addu'o'in al'ummar jihar Zamfara sun shiga cikin zuciyar shi, sun shiga cikin kanshi, sun shiga cikin rayuwar shi, yake ta da abubuwan shi cikin natsuwa. Kuma da izinin Allah, a cikin natsuwa mai girma gwamna zai shawo kan harkar tsaron da ke faruwar jihar Zamfara insha Allah. Ko wani ya bashi shawara ko wani bai bashi shawara ba, da ƙarfin Allah addu'ar talakawa tana tare da shi.
Ganin cewa lokacin da wannan gwamnati ta hau, sai kuma ga su 'yan bindiga suka zafafa yawan kai hare-hare a wasu yankuna da ke ita jihar ta Zamfara.
Na'am.
A baka ganin hakan ya sa shi mai girma tsohon gwamnan yin tunani ganin cewa ya kamata a kawo ƙarshen zubar da jini ne da ake a jihar, da ganin cewa ya ba da wannan shawara?
Matsayinka na wanda kake kallon cewa ka isa ka ba da shawara a ansa, ko in ce matsayin shi, bari in sa shi haka, matsayin shi na wanda yake kallon ya isa ya ba da shawara a ansa, ai akwai abubuwa da dama waɗanda ya kamata ya yi. Akwai can gwamnatin tarayya ta jam'iyyar APC ce, sannan mu nan wurin mai girma gwamna yana da mukarrabai waɗanda suke ba shi shawara kai tsaye. Idan har ba zai iya iske mai girma gwamna ba, mu gwamnan mu na yanzu bai da girman kai, idan har ba zai iya iske shi ya mashi magana ba, ko kuma ya same shi inda ya kamata ya mai magana ba, ba ta kafafen yaɗa labarai ya kamata ya hito sai dai mu ji labari ya ce kaza, ya ce kaza ta kafafen yaɗa labarai ba. A matsayin shi na ɗan jihar Zamfara mai kishin jihar Zamfara, akwai hanyoyi da yawa da ya kamata in ma yana da sako ko shawara ko wani abu da zai faɗi, ya iske ko kuma isar da saƙon nan cikin sauƙi, ba tare da ya zo kawai yaɗa labarai yana faɗin a yi kaza, a yi kaza ko a yi kaza ba. Mu abin da muke kallo shine matsayinka na mai kishin jihar Zamfara, ba tun yanzu ko ba yanzu ya kamata mu ga gudunmuwar da kake iya bayarwa ba. Wannan abun yanzu mai girma gwamna dududu watan shi guda saman mulki, dududu watan shi guda saman mulki. Don haka mu muna da yaƙini kamar yadda ya faɗi, insha Allahu zai kawo ƙarshen wannan matsala. Amma matakin da ya ɗauka na ba zai bayyana duk matakan da yake ɗauka ba, wallahi mun ji daɗin su ko muna jin daɗin su, kuma ya ci gaba da haka. Da izinin Allah cikin kwanciyar hankali za a abun da ya dace, kuma da izinin Allah cikin kwanciyar hankali za mu samu tsaro a jihar Zamfara insha Allah.
Akwai 'yan adawa da suke ganin cewa a farkon kamun ludayin shi wannan gwamnati suna ganin abun ya zo ya kamar yadda ake ta ikirarin ya zo da dukiya da yake a al'ummar jihar Zamfara za su samu tagomashi da musamman ta fuskar jin daɗin walwala da al'umma. Sai gashi kuma suke ganin a lamarin gashi ba haka ba.
Ka san akwai 'yan siyasa, akwai 'yan muna siyasa. Mutanen da nake ɗauka, ko in ce mutumin da nake ɗauka ɗan siyasa yanzu misali, wannan mu muna yi ne ƙarƙashin ƙungiyarmu ta Dauda Lawal Dare Support Group, wadda Cigarin Tsafe Alhaji Yusuf Muhammad yake jagoranta. Misali, na san Cigarin Tsafe ga wanda yake tahiyar siyasa don shi, ga jagoran shi a siyasa. Akwai wannan tambayar da kai manta ya kama da abun da wani yaron ɗan siyasa yake faɗi. Musamman zan kawo magana wani wanda ake cewa Anas Ƙaura. Na ga cewa ƙungiyar da muke kanta yanzu muke mai da wannan magana kanta ƙarƙashin jagorancin Alhaji Yusuf Muhammad Cigarin Tsafe muke cikin wannan ƙungiyar. To idan ka ɗauko irin Anas Ƙaura, shi da ya wannan magana, ai yayi magana ya ce allocation ɗin da aka raba Zamfara sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, waye mutu, waye tashi, waye kaza, waye kaza. Duk waɗannan surutan na ɗauka a ce wallahi Anas ɗan siyasa ne, ashe ba ɗan siyasa ba ne. Na ɗauka a ce Anas ɗan adawa ne, ashe Anas ba ɗan adawa ba ne. Domin ni abin da nake kallo da shi da Dr. Suleiman Shinkahi, duk wanda aka ce maka dokta ne ga harkar boko, to ya kamata a ce ya san me ake nihi da cash allocation, wato CA. Ya kamata a ce ya san me ake nihi da wane ne special advisor. Amma abun kunya, cikin hirar da suka yi da maganganun da suka yi, ya kawo magana cewa an naɗa SA ba tare da sanin majalisa ba. To ashe ba san doka ba. Mai girma gwamna ya ba da dama, ya nemi majalisa ta ba shi dama zai naɗa special advisors guda 20. Majalisa ta ba mai girma gwamna dama ya naɗa special advisors, ta ba shi dama ya ɗauki special advisors ɗin da yake buƙata, domin lokacin da ya kawo majalisa, majalisa ta ba da approval. So sai daga baya sai wanda yake haɗin wai shi SA ne, an tantance shi, an ba shi office, an tura shi posting, an yi wane ne, an yi wancan, an yi wancan. To mun yarda yanzu ba da daɗewa ba ana rantsar da mai girma shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu, ya tura majalisa mutum, ya tura adadin mutane 13 da zai ba SA.
Kuma dukkaninsu yanzu sun kama aiki, suna nan suna aiki. Daga cikinsu akwai mai ba da shawara akan abin da ya shafi tsaro, akwai mai ba da shawara akan abin da ya shafi tattalin arziki, akwai mai ba da shawara akan abin da ya shafi al'amuran yau da kullum na cikin bila da sauransu. Wane ne cikinsu aka tura majalisa aka tantance, kuma ya naɗa su, kuma sun tafi suna aiki, kuma kowannensu yana cikin ofis? Babu wanda majalisa ta tantance. Amma wannan damar da majalisa ta bashi ta cewa ya ɗauki mutanen da yake buƙata su taya shi aiki ta wadatai. Ya ce an naɗa shi SA lokacin tsohon gwamna. Eh, an naɗa shi SA, amma na hauragiya. Gaya mani, kai da aka ce SA ne, in yanzu zaka turke Anas Ƙaura nan ka ce mashi SA da aka bashi na Urban and Regional Planning lokacin da tsohon gwamnatin da muka kihoi, ya gaya maka mi amma shi, bai iya faɗa ma ma'ana shi. Domin na san lokacin abin da aka yi amfani da shi ko amfani da shi shine ya yi banga siyasa da ofis ɗin da aka bashi, ya rurrushe ofisosan jam'iyyar PDP a wancan lokacin, ya ciccire billboard ɗin jam'iyyar PDP, ya sa an yayyage poster. Wannan shi ne SA da aka bashi. To za ka haɗa wannan SA da SA ɗin da mai daraja gwamna zai yi, da SA ɗin da mai daraja gwamna yake kan yi, waɗanda dukkan su daga professors sai doktoci sai wane ne, kuma masu amfani da iliminsu. Sannan in bai sani bai sani, shi da yake magana wai an ba matar gwamna a cash allocation na miliyan 10, an kai miliyan 12 gidan ruwa, inna lillahi, waye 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 waye. Waɗannan maganganun da yake faɗi, in bai sani ba ya sani, lokacin tsohon gwamnan da muka kihoi, tsohon gwamnan da muka kihoi, lokacin mulkin shi, abinda ake ba matan shi gaba ɗaya, kowace mata shi duk wata abinda ake bata naira miliyan 50. Sai ya gaya muna. Ni na ɗauka za su ƙalubalanci mai girma gwamna da wata shaida ko wata hujja da suke da ita a hannu. Mu yanzu mun yadda sun samu duka allocation ɗin da mai girma gwamna ya tai. To su su kawo muna, tun da gogar ma ya fara mulki har ya ƙare, su kawo muna allocation na wata guda wanda aka yi tai. Ni gabana tsohon gwamnan da yake ba kariya ya hito ya yi magana, ya ce ya rantse da Allah zai kullum duk watan Allah zai hitar mu mutanen jihar Zamfara abun da aka kashe masu na kuɗinsu da aka bashi. Amma tun da ya fara mulki har ya ƙare, babu wata ɗaya da ya taɓa haɗin ga abun da aka bashi naira guda ta mutanen jihar Zamfara kuma ga yanda ya kashe ta. In kuma akwai, ya haɗi. Amma wata guda mai girma gwamna ya hitar da cash allocation da yake bayarwa, kuma ya gaya ma duniya ga abun da ya kashe ma abu, ga abun da ya kashe. Don mi? Don bai tsoron kalubalantar waɗannan 'yan adawa da suka kasa ba da CA ga ministry kwara guda lokacin da suna mulki har suka kare. Sannan irin Dr. Suleiman Shinkahi, ka hito ka ce wai kana kare tsohon gwamnan da ya gabata. Ni na san lokacin da Dr. Suleiman Shinkahi ya hito ya ce ba a taɓa yin gurɓatattar gwamnati kamar ta Matawalle ba. Na san lokacin da Suleiman Shinkahi ya hito ya ce babu gwamnan da ya wahalar da jihar Zamfara ya sanya ta cikin hukuma da tashi hankali irin Matawalle. To kuma yau in ya dawo ya haɗu wannan, shi mai ji in mai haɗi mahaukaci ne, ai mai saurare ba mahaukaci.